Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa akan wannan aji na Python 101, haɗuwa ta biyar. So tunda mun ga yadda ake nambobi, bari mu gwada yadda ake amfani da su akan Python. To bari mu goge wannan daga darasinmu na baya. Bari amfani da file na farko in ƙara amfani da shi. Idan kana so kana iya buɗe sabon file in ka goge wannan, ka same sunan naka da kake so, wato Python file. So alal misali, za mu yi maganar variable, sai mu gwada misalin da muka ba da a baya. Ga a, muna iya bata number kamar alal misali 2. Ina ɗaukar b, babban harafi ko ƙaramin harafi, in bata number kamar alal misali 5. So wannan su muke kira variable. Suna na variable ne wannan. Wannan kuma abin da aka ajiye ne cikin variable. Tunda mun san variable wani ma'aji ne za mu iya sa abu mu aje. So daɗin Python ba kamar sauran programming language ba, wanda ma'ajin sai ka ce ga irin abin da za a ajiye, shi yana sanin abin da za a ajiye ne daga abin da aka bashi ya ajiye. So ba sai mun defining data type ba. To yanzu wannan za ku tuna ɗazu mun yi amfani da print, za dai mu bayani shi nan gaba. Amma a yanzu mu sani cewa duk abin da muka sa a cikin shi, shi ke fito mana da shi a nan ƙasa wajen da muke kira output. So yanzu ina da variable a, ina da variable b. So idan na ce ga in sa a ciki yanzu, na san ina da variable kuma ƙarama harafi ce, kuma na sa ta ƙarama harafi nan, sai in danna run, sai muga abin da zai fito mana cikin output na print ɗinmu da muka danna. So wannan kenan. So kafin in danna run sai na maida shi kan, tunda yanzu ina rubutu ne akan file 1. So na danna run akan file 2 yake, sai na maida shi kan file ɗin da nake aiki kayan file 1, sai in danna run. Na danna run, za ku ga 2 nan ya hito min. Me yasa na samu 2 nan? Saboda a na ce a man printing, kuma cikin a abin da aka ajiye cikin ta yake fitowa. Yanzu idan na maida nan b, na maida shi b, b kuma mun san 5 ke ciki, to kamata yi mu ga 5 nan ba b ba. So da yanzu b na shi a man printing. To sai mu zo nan file ɗin da muke aiki kan shi, shine ka zaɓa a nan, sai ka danna run, zai ma running ya baka amsa. Kun ga ga ta nan 5 yanzu ta fito saboda print b na ce. So kun ga amfanin print a yanzu. So sai mu ƙara zuwa nan, sai in ƙara saukowa layi ƙasa, sai in ce c, sai in ɗauke ta. So nan wajen mu gane cewa ba wai dole ba ne wai sai harafi ɗaya zaka isa suna na variable. Amma yanzu za mu zo wajen za mu gwada wannan. In na ɗauki wannan a wancan misalin da muka ɗauka, mun ɗauki a, muka amfani da operator na tarawa plus, ga b. So mun san a akwai 2 cikinta, ma'aji ne. B ma akwai 5 cikinta, ma'aji ce. Yanzu sai muka ce a printing maimakon b, sai mu ce a printing c, wato tarawa da aka yi a da b, abin da aka tara aka ajiye cikin c, shi za mu so ya hito a nan. So kafin in plus in running, na san za ku iya sanin number ko amsai. So ku yi guessing kafin result ɗin ya to, ku gaya mana abin da zai hito nan wajen. In post za ku danna, ku danna. So kun ga yanzu mun samu 7. Dalili da ya sa muka samu 7 saboda tarawar a da b ne, kuma a biyu ce, b 5 ce, in aka tara su an samu 7. So yanzu me zai faru idan na ƙara na mai da a ta koma 20? Wato yanzu nan da 20 za a tara da 5, Sai a ajiye cikin C, wato za a samu 25 kenan. Kuma aka ce a printing C, tunda ta an ajiye 25 cikin ta, kamata ya muga 25 nan ƙasa. To sai in danna. Kun ga 25 muka samu. Haka yanzu idan za mu yi timesing, mun ce asterisk ake sawa, shift ya ka danna 8, sai ka ga ya fito. To yanzu 20 a tara, so ba a tara ba, so 20 so 5, 100 ya kamata mu samu a ajiye cikin C, a printing C. To nawa wajen kamata ya mu samu 100. Bari mu ga abin da zai fito, mu ga abin da aka samu. Kun ga 100 ce ta fito. Wannan shine times. Idan muka ce mu yi amfani da cirewa, wato 20 a hidda 5, kamata a samu 15. Bari mu ga abin da Python zai bamu. So wannan duk ƙananan lissafe-lissafe ne. Matakin farko, kun ga 15. So ko kuma in ce a raba, a dividing 20, a raba ta gida biyar, sai mu ga abin da za a samu. Sai kamata a samu huɗu. Kun ganta nan. So amma kun ga hudun da tashi towa ba integer ta hito ba. In za ku tuna darasinmu na baya, mun yi bayanin integer da float. Float ce namba mai ɗigo. Kun ga da ɗigo ta hito. So idan kana so ka fidda wani ɗigon, maimakon kana so ta hito a integer ba float ba, domin duk inda ka yi dividing da number, wato duk inda ka raba wata number da wata number, answer ta tana hitowa ne a float a cikin Python. In kana so ka magance wannan, sai ka sa division ɗin sau biyu haka, sai ka yi running, sai ka ga yanzu huɗu ce kawai za ta hito, ba ta ɗigo, sannan wani abu za ta zama point. So kun ga gashi nan huɗu ta hito lafiya lau saboda na sa wannan. So wannan kenan. Idan kuma yanzu alal misali sai na sa asterisk asterisk, sai mu danna mu ga abin da za mu samu. 20 so 20 so 20 so 20 so 20 har gida biyar. Kaga ba ƙaramin namba ba ce. Kaga namban nan cikin ɗan ƙaramin lokaci ta gano mana ita. In na maida shi biyu, in sa su uku nan, kamar misalin muka ba da, tunda yanzu a yanzu biyu ce nan, kuma za ta times kanta sau uku, wato 2 to the power of 3 kenan. Za mu gwada power mu ga abin da zai kamata mu samu nan, takwas ya kamata ta hito. To kun ganta nan ta fito lafiya lau. So sannan muka dawo kan suna, ba dole ba ne suna ya zama harafi ɗaya ko kuma ABCD. Wannan suna ne na variable, yana iya ɗaukan sunan ko menene. Suna ne na wajen da ake ajiye number nan ta biyu ko wani abu. Yana iya zama kamar yanzu ina iya sa misali Abu, sannan nan ina iya sa misali ya zama Bashir, sannan nan ina iya sa misali ya zama duk wani abin da nake so. Kamar yanzu ina iya kira in ce nan in sa shi ya zama results ko kuma amsa. Alal misali. So yanzu haka a babu ita a ko ina, babu ita, ina kuma ina cewa a tara da ita, bata san ko mece ce ita ba, shi yasa take sa mata layi ƙasa. Mu lura da wannan. So da yanzu a ta koma Abu, ba ta da matsala. Yanzu in na gyara, B kuma ta zama Bashir. Kun gan shi. Ita kuma C ta zama amsa. So wannan kenan. Yanzu in na cire wannan na ce a tara, kuma na ina iya tana iya zama number mai minus. So yanzu in na maida nan kamar biyar biyar, a fidda uku ciki, Saboda Abu shine ke da biyar, Bashir kuma shi ana bin shi uku. In aka tara su za ta koma biyu. Bari mu gani. So kun ga an samu biyan. So a taƙaice wannan shine yadda ake abu. So ku tari bidiyo na gaba domin mu ci gaba da koyon darasin Python. Mun gode, mun gode.